Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Gaba ɗayansu sun gama karatunsu, inda Muhammad Al'amin ya karanci fannin kasuwanci da fasaha, wato dai ya gaji mahaifin shi. Ya haɗa masters ɗin shi ya jona, yana so ya yi doctorate ɗin shi, ita kuma Sauda ta yi digiri na biyu, yayin da Nihal da Abi suka kammala digiri na ɗaya. Ita kuma Afnan tana aji na biyu a secondary. Wannan ne ya sanya Alhaji Mustapha ya tattara kan iyalan shi ya dawo ƙasar shi ta haihuwa, domin ƙasar ta amfana da ilimin da 'ya'yan nashi suka samu. Amma sun baro Afnan gidan Anty Fina domin ƙarasa nata karatun. Su ma su Nihal da Abi za su koma idan sun so su ci gaba, amma Alhaji ya ce sai sun yi aure tukuna domin ya gaji da ganin su haka zaga-zaga da su ba aure. Inda Muhammad Amin ya wuce ƙasar Amerika domin ƙarasa karatun shi da ya ɗauko ta fannin fasahar zamani. Domin kasuwanci ya iya har ma ya fara da taimakon mahaifin nashi. Hajiya Kubura tana nan da halinta da kuka santa da shi tun farko. Sai ma abin da ya ci gaba domin mahaifinta Alhaji Nura, Allah ya yi mishi rasuwa bayan haihuwar Nihal aka raba musu gadonsu. Kasancewarta na ɗiya ɗaya tilo, ta mallaki dukiya da kadarorin da suka ƙara mata girma. Suka ƙara mata girman kai da ɗagawa domin yanzu ba ta jiran Alhaji wajen komai saboda ita ma ta mallaki dukiyarta. Ta gani ta faɗa, wannan shi ya ƙara sangarta 'ya'yanta dukansu in ka ɗauke ya Amin da Afnan da ba mata ƙasar gabaki ɗaya, sai dai ta zo hutu. Gida ne na nuna ma sa'a Alhaji Mustapha ya ƙera musu a garin Abuja suka tarkato daga gidan shi na Katsina. Ya ba yayan shi Alhaji Auwalu da ya tara zuri'a shi ma da matar shi Zainab. Abin dai sai son barka. Yayin da ya sake siyan fili, ya ƙera ma iyayen shi gida a cikin Kankiya tunda tsufa ya kama su kuma sun ƙi barin mahaifar tasu. Ya kuma gina masu gidan gona inda aka ci gaba da kiwon dabbobi kama daga su kaji, talo-talo, ɗawisu, shanu, awakai da duk wani nau'in dabbobi da kuka sani. Ya kuma ba da ana musu noma tunda ita ce tushen arzikinsu, shi ya sa ba su yada ta ba. ‘Yan uwan shi mata duka ya gina masu gidaje ya ƙara musu jari kuma duk shekara sai wasu sun je hajji su da iyalansu. Ya ɗauki nauyin karatun ‘ya'yan gaba ɗayansu kuma suna yin karatunsu cikin kwanciyar hankali. Wasu ma ya fidda su ƙasar waje suna karatu. Tunda Allah ya hore mishi yanzu duk faɗin Najeriya babu ɗan kwangila sama da shi. Ya gina ma'aikatu, yana ɗaukar ma'aikata, ga sana'ar motoci da ƙarafuna duk yana yi, kuɗi dai ko ta wace hanya juya su yake yi. Wannan shi ne silar arzikin Alhaji Mustapha ɗan balan ɗin kuɗi kenan, inda ya tara tarin masoya da mahassada a rayuwar shi. Ya Amin ya dawo daga karatun shi hankali kwance da tarin alkhairai. Ƙasar ta Amurka ta so riƙe shi saboda kaifin hankali da hazaƙar shi, amma ya ƙi saboda irin tarbiyyar mahaifin shi da kuma kishin ƙasar tashi Najeriya. Wannan kenan. A hankali za mu san wace ce Suhan, ya labarinta yake, kuma me ya kawo su irin wannan gida da yake cike da tarin gadara, shagwaɓa, mutunci, halarci da kuma muskilanci. Cikin hanzari na siyi abin da duk na san ana da buƙata na baro kasuwar da tarin idanu ya min yawa. A daidaita na hau tare da faɗa mishi sunan unguwar da zai kai ni. Yayin da muka isa na ce mishi ya ajiye ni nesa kaɗan da gidan. Sanin da na yi cewa ya Amin yana gida kuma zai iya tambaya ta dalilin da ya sanya direba bai kai ni ba. Tunda shi kuma ya hana ni hawar okada, a cewar shi direbobin ba su da amfani in har wani a cikin ahalin gidan zai dinga hawa hayis. Ilai kuwa yana ƙofar gidan zaune bisa darduma yana shan daddaɗar iskar da ke busawa ta sanyin maraice da kuma flowers da ke busowa. A lokaci ɗaya kuma yana latsa iPhone ɗin da ke hannun shi. Da gani wani abu muhimmi yake yi cikin sanyin shi da halin shi.
Ko wayar ma sai an yi mata jan aji da yanga. Suf suf na wuce, wuf na shige ta tangamemen gate ɗin da ke ƙofar gidan mai double, saboda har ga Allah yanzu ni dai kunyar shi nake ji tun abin da ya faru ɗazu da ni a kan shi. Wai ni ce yau kwance a ƙirjin ya Amin, ƙirjin da kowa ke mararin ganin mamallakiyar shi, shi ƙirjin da mata da yawa ke son kasancewa bisa shi. Ni na yi imanin in ka ɗauke ƙannen shi ni ce ta farko da na fara kwanciya bisa shi. Ni ma fa a tsautsayi ne ba yin kaina ba ne ba. Tunda ko magana za mu yi ba na yarda in kusanci inda yake. Kawai ina tsayawa ne ta inda zan iya jin maganar shi. Shi kuma yana ƙoƙarin wajen ganin duk wata ɗiya mace da ba muharramarsa ba. Da wannan guntun tunanin na shige sashinmu domin isar ma da Ummar mu aikinta. Ni ma in yi maza in haɗa ma Anty Nihal fruit salad ɗin da ta ce min tana so. Wanda saboda tsabar isa da taƙama sai dai ta yi min test ɗin in haɗa mata ɗin. Shi ko ta ɓangarenta yana lura da ita ɗin sa'ad da Nafef ya ajiye ta. Da san ɗin da take yi kada ya ganta ba ta san ta riga da ta makaro ba. Murmushi ya yi mai kama da an sanya shi dole domin shi dai lamarin yarinyar nan na ba shi dariya. Shi dai har ga Allah baya shiga lamarin, ba shiga lamarin ta yake yi ba. Amma ya kula mahaifiyarta na iyakar ƙoƙarinta wajen ba ta tarbiyya. Ko motocin gidan ya kula mahaifiyarta ta hana ta hawa. Bai gaskata ba sai da ya tambayi Malam Mudi shugaban direbobin gidan ya ba shi tabbacin hakan shi kuma ya gargaɗe su da matsa mata kada su sanya ta ta bijire ma umarnin mahaifiyarta. Matar da yake girmamawa fiye da tunanin kowa yana son ta har cikin ranshi yake tausaya mata. Saboda ya kula akwai wani sarƙaƙƙen al'amari mai girma tattare da ita. Matar da kuma duk duniya mahaifiyar shi ba ta da wanda take wulaƙantawa irinta. Amma ko menene ya sanya ta nace ma zaman gidan oho. Duk da lokuta da dama ya sha tadda ta ɓangaren masu aiki. Ya sanya su keɓe ya yi mata tayin barin aikin shi zai kula da ita da duk buƙatunta ba tare da kowa ya sani ba. Amma takan ce mishi kar ka damu Muhammadu komai lokaci ne. Iyakar abin da take faɗa kenan ta yi mashi sallama ta bar wurin. Ya faɗa tare da guntsar iska ya fesar a lokaci guda yana mai kaɗa kafaɗa. Haka ne, haka ne Umma, kamar yadda kika faɗa. Allah ya sa lokacin ya zo mana da alkhairi. Ya faɗa a fili yana mai miƙewa tare da tattara shimfiɗar tashi. Wane ne Muhammad Amin? Ɗa ne na biyu wajen Alhaji Mustapha Ɗanbulan kuma ɗa mafi soyuwa a zuciyar Alhajin. Ko don ya gado shi ne ta fannin harkokin shi, ko don shi ne yaro mafi sauƙi tare da jin ƙai da taimakon na ƙasa da shi. Ko don shi ne kaɗai baya ɗaukar irin ziga da halin mahaifiyar shi. Sau da dama ma yana mata nasiha wasu lokutan duk da ya san ba ta da daɗin rai. Duk da ya san cewa ba ta daɗin rai suke rabuwa ba, duk da ya san ba ɗauka take yi ba, amma yana fata wani lokacin ta gane gaskiya kuma ta dawo kan hanya. Kyakkyawan namiji ne ingarman namiji. Ka fasalta duk wani kyakkyawa da ka sani, to ya Amin ya wuce shi. Ɗan boko ne na bugawa a mujalla kuma ɗan gayu ne, mutum ne mai son tsafta. Yana da ladabi sosai, baya son ɓacin ran iyayen shi. Matashi ne mai naira domin wasu daga cikin abokan shi kan mashi laƙabi da yaro da kuɗi. Maskili ne na gidan gaba, sau da dama yana kallon ana yin abu amma ya kasa tankawa saboda ƙyashin maganar da Allah ya yi mishi, ko kuma ya yi kamar ma bai san ana yi ba, ba shi da business da mata. Mace komai kyawunki, komai haɗuwarki, ba ki kai ya kalle ki ba. Yana da shekara 32 a duniya. Idan an mashi maganar aure haka, Zuwaira wadda suke kira da Hajiya kan ce a ƙyale shi komai lokaci ne. Yayin da Alhaji Isuhu kan matsanta da maganar, ita kuwa Hajiya Kubra tana ganin an matsanta ma ɗanta. Ita har yanzu ma bata ga matar da ta kwanta mata ba, da za ta iya barin ɗanta mafi soyuwa a wajenta ya aure ta. Ta zame mata suruka a ganinta har yanzu cikin masu cewa su so ya Amin ɗin da waɗanda iyayensu ke son haɗa su da shi. Har yanzu arzikinsu bai kai mata wanda za ta iya haɗa zuri'a da su ba. Balle tana ganin Al'amin ɗinta saurayi ne na nuna ma tsara, yaro ne da kowace budurwa kan so ya zame mallakinta.
Tana son suruka 'yar babban gida, 'yar masu naira, masu faɗa a ji a faɗin duniya. Ba ma Najeriya kaɗai ba. In hakan ta faru ita fiye da burinta ya cika, sai dai abin da ba a rasa ba tunda kishiya ce. Tunda dai kishiya ce mata ke gudu, ita kuwa ta san ta wuce wannan level ɗin. Ko ma kawo wannan tunanin a ranta ba ta yi. Duk da halin ya Amin na muskilanci, hakan bai hana shi tausayi da jin ƙai na talaka ba. Sau da dama ma zai ga su Saudat na wulaƙanta masu aikin gidan ya tsaya ya tsawatar musu. Saboda akwai ma lokacin da ya taɓa marin Nihal saboda ta watsa ma wata mai gyara mata ɗaki ruwa. Tun ma suna farkon dawowar ƙasar, kafin zuwan su Suhan gidan, saboda ta yi mata mopping ɗin ɗaki. Bata kunna air conditioner ba, ta sanya mata room freshener. Shi ne ta tadda ta a harabar gida ta watsa mata ruwa. Aka yi sa'a a kan idanun ya Amin ɗin ne, ai ko bata yi aune ba ta ji saukar mari a kuncinta. Wannan ne ya sanya suke jin tsoron shi saboda ko sun faɗa ma Hajiya Kubura ba ta mashi faɗa sosai saboda irin son da take mishi. Da wannan ne ma'aikatan gidan suke ɗan samun salama in dai yana ƙasar. Idan kuma ya tafiya suke kafa-kafa saboda sanin halin 'yan gidan. Da sallama na shiga tangamemen falon da ya lashe kujeru saiti huɗu a cikinsa. Duk da na san babu mai ji na kuma da wuya ma ka tadda wani a falon. Shi ma a hakan wai an gina shi ne saboda sauke baƙi. Duk da Hajiya Kubura ta mai da shi na sauke baƙin da suka zo daga ƙauyen su Alhajin, amma ba tare da sanin shi ba. Duk da babu kowa da ke zaman falon, duk da haka sai na share shi kullum na yi mopping. Wannan shi yasa kullum nake kwana da uban ciwon jiki. Wani corridor mai zurfin gaske na bi. Ban yi wata tafiya ba na tadda ƙofar falon Nihal da Saudat ɗin. Ƙwanƙwasawa ne duk da na san ba zan samu amsa ba, amma haka dokar take gare mu. Dukkan ma'aikatan gidan kuma koma a musulunci haka dokar take. Shi yasa ma abun baya ɓata min rai. Sallama na yi, na tura ƙofar a hankali na shiga cikin salon tafiyata kamar ta masu akwai. Falo ne madaidaici jere da kujeru kyawawa kalar sararin samaniya. Duk da cewa komai na falon haka yake. Kama daga su labulaye, Chinese carpet da kuma tiles ɗin da ke malala a dandamalin falon. Ƙofofi biyu ne rak cikin falon. Karkatawa na yi na bi ta gefen haguna inda zai sada ni da asalin ɗakin Nihal ɗin. Hannuna ɗauke da bowl ne cike da fruit salad da ya sha madara da zuma. Na yi sallama a ɗakin bayan na murɗe handle ɗin ɗakin. Kwance na hango ta natse cikin gadonta da zan iya cewa ya fi auduga taushi. Oh, ko ina suke samun irin waɗannan katifan? Ni kuma na ce, ka ji Suhan da ƙauyanci. Hannunta riƙe da waya ƙirar Samsung a hannunta tana waya, ga wata a hannunta ɗaya ƙirar iPhone tana latsawa, da gani dai da wannan ɗan gayen saurayin nata take yin waya. Anti ne gashi. Na faɗa a hankali saboda kada ta ce na yi mata ihu a kunne, ko kallo na ba ta yi ba. Balle ta yi min magana, dama na san haka za ta kasance. In kuma ban mata maganar ba, ba za ta sha ba, kuma na yi laifi. Sai an hukunta ni, wannan ce ta sanya nake ce mata gashi tunda ni ke ƙasa da ita, kuma nema nake yi. Takawa ne na ajiye mata a kan wani ƙaramin stool da ke gefen gadon mai kyau, kamar da gold aka ƙera shi tsabar kyau. Na juya da nufin ficewa a ɗakin, hey, abin da na ji ta ce kenan cikin maganarta mai cike da shagwaɓa-shagwaɓa, gadara-gadara, isa-isa. Tunanina ya katse lokacin da na ji ta ce ki wanke min toilet ɗina, abin da ta ce kenan ta ci gaba da wayarta. Saboda ni dai ba na jin me take cewa a wayar saboda muna da ɗan tazara. Gabana ne ya faɗi, tunowa da na yi na ga text ɗin Aunty Saudat a wayata. Ita ma tana son meat pie da shi za ta yi dinner. Ga shi kuma yanzu lokaci ya kusa ƙurewa. Inda Allah ya taimake ni ma akwai mince meat a fridge. Ko baki ji ba ne? Ta faɗa sound so harsh. To anty, na ce, tare da shigewa toilet ɗin wanda ni dai a iya duba na na tsanaki. Babu abin da toilet ɗin ya saboda da safe na wanke shi. Kuma ita kaɗai take using abinta, kawai tsabar mugunta da son sanya aiki. A gurguje na gama mata na fito tare da shigewa kicin ɗin da yake main falo ɗin. Na gasa ma Aunty Saudat meat pie ɗin tare da haɗa mata mint juice saboda na san ƙa'ida duk dare sai ta sha shi wai saboda ba ta son ta yi ƙiba. Fitowa ne tare da zuwa na sake wanka na yi alwala na yi kabbarar sallah tunda an riga an yi magariba. Ban tashi ba sai da aka yi isha'i.
Na fito da niyyar zuwa in yi serving ɗinsu wajen cin abinci da ummanta ce ke girka musu. Wai ba sa iya cin abincin kowa. Daga ni sai na umma na, shi ya sa ma mu ɗakinmu daban. Ko a can boys quarters ɗin masu girma. Ko a cikin boys quarters ɗin masu girka ma 'yan cikin gidan abincin da gyara musu sashinsu. Wannan ƙa'idar Hajiya Kubura ce ta sanya ta dole. Dukkan suke haɗuwa wajen yin breakfast da dinner ko da kuwa Alhaji Mustapha na nan. Har da shi ake haɗuwa wajen cin abincin. Umma na ce ta katse min hanzarin barin sashin namu da nake yi. Mama na, ga abincinki nan ki zauna ki ci, na ga yau kamar a gajiye kike. Ni zan je na zuba musu abincin. Ta faɗa tana mai kallon na cike da tausayawa saboda ta san irin yadda yaran gidan ke gallaza min ta wajen sanya ni girkin su da aikace-aikacen su na babu gaira babu dalili. No Umma, ba na son a yi maki abin da zai ɓata miki rai. Ko kin je za su maki wulaƙanci ne, ki yi zaman ki, yanzu zan dawo. Ai ya Aminu yana nan, ba sa mun wulaƙanci sosai in yana wajen. Jiya ya dawo ƙasar kin san na faɗa. Jiya ya dawo ƙasar kin san. Na faɗa ina kamo hannunta, gyaɗa min kai tai tare da cewa Allah ya miki albarka ɗiyata. Yadda kike yi min Allah ya baki mai yi maki, ke ma ya baki miji na gari. Ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. To Umma. Na faɗa tare da wucewa. Ina ce mata ki je ki ci abinci ki sha magani ki kwanta, yanzu zan dawo insha Allah. To ta ce tare da komawa ɗakin namu. Ni kuma na wuce da sauri domin na san suna can suna jira na. Ilai kuwa a zaune na tadda su a dining area ɗin da yake ya kusa girman wani ƙaramin gidan. Kai tsaye kicin ɗin da yake cikin dining area ɗin na shiga tare da kinkimo manyan warmers da plate-plate. Na zo ina jerawa. Har na gama na fara serving ɗinsu ko kallon fuskokinsu ban yi ba saboda na san ko kalla na yi saƙon harara ne zan samu. Matsala daga 'yan matan gidan biyu kyawawa da suke jin kansu. Babu ya su a faɗin Najeriya. Shagwaɓa kawai suke zubawa yayin da Hajiya Kubra ke biye musu tana ta murmusawa irin na manyan hajiyoyin da suka yarda kuma suke jin sun kai ko'ina. Labarinsu ya baza ko'ina a faɗin ƙasar tamu. Abi ne ke latsa waya abin shi ta ɓangare ɗaya yana ta ƙyalƙyala dariya, shi ko ya Amin baya ma wajen. A haka na gama serving nasu na yi musu sallama zan bar wajen. Ya shigo fuskar nan tashi murtuk kamar kullum yake takowa cike da izza da kamala, kai ka ce ɗan sarkin Kano ne. Suhan, zo ki yi serving ya Amin. Da yake ita ma Hajiyar haka take kiran shi da shi. No, I'm okay, green tea kawai zan sha. Ya faɗa kamar baya son magana, yayin da sauran ƙannen nashi duk suka nutsu suna cin abincinsu. Bayan sun ce big bros, welcome, okay. Ki jira mu gama ki tattara wurin. Ta faɗa tana mai fara cin abinci. To Hajiya, na faɗa ina mai ɗan rusunawa irin na biyayya. Sannan na juya na wuce babban falon domin jiran su su gama, tunani fal a raina. Saudat, haɗa min Lipton ɗin, na ji ya faɗa a daidai lokacin da nake idasa ficewa daga dining area ɗin. Sun shafe awa 2 kafin duk suka tashi tare da yi ma juna sallama. Hajiya ta haye sama inda Abi ya shige sashinsa, su ma su Nihal suka shige nasu sashin. Sai kuma Allah ya kai mu. Tattara plate ɗin ne na kai kicin, na juya zan koma ɗauko sauran na ga ya shigo da wasu. Ban ce komai ba sai ma dukar da kai da na yi. Na janye na ba shi hanya ya wuce cikin kicin ɗin, ni ma na fice don ɗauko wasu. A haka ya taya ni kwashe kayan duk da hankali na bai kwanta ba. Sai dai na san cewa Hajiya na iya saukowa ta gan shi. Ai ko da na kaɗe har buzuna. Ban san me ya sanya shi aikata hakan ba. Yau lokuta da dama na ga ko kallo ban ishe shi ba. In ka cire 'yan kwanakin nan da yake yawan bina da ido, shi ma na ɗauka hakan na da nasaba da tausayawa duk wani ma'aiki ne, duk wani mai aiki ne na gidan, daidai da masu sharar lambu. Ni ko ta ɓangarenta bai san wata irin kaca ba ce yake sanyawa yana ɗaure ilahirin jiki da jijiyoyin jikina ba. Ba zai hantare ni ba amma ko kallo ban ishe shi ba, babu fuskar tambaya. Ya sanya na ja bakina na tsuke na isa wajen sink ɗin. Ina ɗauraye abin da suka ɓata na ji maganar shi a bayana. Don har ga Allah na ɗauka ya fita.
Wannan ta sanya ni zabura na juyo, mamaki fal a raina, wanda har sai da ta bayyana a fuskata. Wace irin mai sa'a ce yau ni? Ni Suhan ce yau ya Amin ke cewa zai yi magana da ni? To wace irin magana ce, ko dai wani laifin na yi mishi? Ko dai bai haƙura ba ɗazu da na ture shi, ko dai ko baki ji ba ne na ce ina so mu yi magana? Ya faɗa hankali kwance da maganar nan tashi ta rowa da muryar shi mai kama da goge a cikin kunnen 'yan mata. To yaya, na faɗa a hankali cikin ɗarɗar, tare da juyowa na fuskance shi. Zuciyata kamar za ta yi tsalle ta fito waje saboda tsabar kaɗuwa. Guntun murmushi ya yi. Shi a ganin shi Guntun murmushi ya yi iya leɓe, shi a ganin shi nan ya yi ƙoƙarta hakan. Sai ta sanya kyawun shi ya ƙara fitowa a fili, kasancewar ba halin shi ba ne ko da murmushin. Amma ko bai yi ba, kyawun shi na ɗaya daga cikin abin da ke fusgar 'yan mata. Kallo na yi na tsawon saƙon 2 gami da gyara jinginar da ya yi da cabinet, ya motsa bakin shi a hankali kamar mai maganar saidawa ya fara da cewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Domin jin shin wace irin magana za a yi,